To fa turƙashi, maganganun da shugaba Muhammad Bazoum ya yi har suka jawo masa wannan juyin juya hali da ake shirin yi masa. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin saurarar abin da yake akwai. Ta bakin shehin malami Sheikh Malam Ali Ibrahim Kaduna, wanda ya yi batutuwan nan ne dai a sati 4n da suka gabata, sai gashi kuma a yanzu haka abin yana afkuwa. Ana gab da yi wa shugaba Muhammad Bazoum coup, kamar yadda za ku ji furucinsa dai su suka jawo masa bisa alamu. Fatanmu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tashe mu alkhairi, kamar yadda za ku ji daga bakin shehin malami Sheikh Malam Ali Ibrahim Kaduna. A yi sauraro lafiya.
Suna sane waɗancan mutanen da aka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa. Haba malam, har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗi, kuɗin da za ku kashe suke buga muku, ka yarfar da su ko su yarfar da kai. Ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take, suna nan suna gaya za su yi da shi. Oh, yanzu wannan yaron yana ga fi ƙarfin uwayen shi. To bari mu ga juyin mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai haɗarin jirgin sama ko kuwa mai ya dace da yaron nan. Malam, za su sai da za su wullar da shi. Ka duba Gaddafi, in dai ba aljanna ka shiga ba, yadda Gaddafi yawa al'ummarsa, ai sai dai aljanna ka shiga. Eh, gas har ƙofar gida, abinci, sauƙin rayuwa. Ya ce na samu Libya tana sahara, na maida ta lambu. Amma duk da haka shi yasa aka zo ana fira da Gaddafi a gidan talabishin. Shi Gaddafi bai san an zaizaye shi a ƙasa ba, an cinye shi da yaƙi a ƙasa, an yi amfani da ƙananan 'yan bokon garinsa da ƙananan 'yan iska, duk an gama zaizaye shi. Sai ana fira da shi a gidan talabishin ana cewa, to mutane suna ta zagin ka cewa kai ɗan mulkin mallaka ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan danniya ne. Sai ce a'a, ba 'yan Libya ba ne. Yana cewa ba 'yan Libya ba ne. Kaza, ya ta maganganu da confidence da ƙwarin gwiwa. Shi yasa lokacin da aka harbe shi, yana tambayar mutane cewa man antum, kamar wasu ne aka ɗauko haya, ba 'ya'yansu ba ne. Ai yau mutum ya zo ya ga ɗansa zai kashe shi, ai ya tambaya anya kuwa, cewa yake man antum, man antum. Shi ma yana mamaki. Malam, abin da Gaddafi ya wa Libya yanzu tana cikin wannan daɗin. Ashe kenan ba dan bai iya ba aka hankaɗe shi, dan bai yi biyayya ga sama ba. Da aka kai mai cewa za ka yarfar da su, kai ka iya bakinka, ka iya bakinka, ko su yarfar da kai su kai ka kabari, dan sun ma wanda suka gabace ka. Jama'a, muna gane magana?
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen jawabi kenan da muka tsakuro maka daga bakin shehin malami Sheikh Malam Ali Ibrahim Kaduna dangane da halin da ake ciki na juyin juya hali da shugaba Muhammad Bazoum ya tsinci kansa a ƙasar Nijar a yanzu haka, wanda ake kyautata zaton a yanzu haka yana gab da ba da mulki ga sojoji, inda suka yi masa coup tun safiyar yau Laraba. Sheikh Malam Aliyu Ibrahim Kaduna dai ya faɗi waɗannan maganganu a sati 4 da ya gabata, wanda baya boka baya malam, amma faɗin furucin da shugaba Bazoum ya yi a kan cewar zai sauya fasalin kuɗi na Faransa, zai koma kuɗin Nijar da kansu za su ƙirƙiri nasu da kansu da kansu. Wannan ta jawo shugaba Muhammad Bazoum yake fuskantar wannan ƙalubale, wanda a yanzu haka komai zai iya faruwa daga wannan dare zuwa safiya. Tabbas malam ya yi hasashe dai kamar yadda ya yi hasashen a sati 4n baya, sai gashi a yanzu haka abubuwan suna shirin faruwa. Kuma tabbas Faransa ita ce wacce ta bawa Nijar 'yanci da kuma dama ta dimokuraɗiyya, wanda tabbas in ka nemi ka juya musu baya, komai zai iya faruwa kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin al'amarin, ya sa dukkan abin da zai zama alkhairi ya tabbata ga 'yan Nijar ɗin. Fatan mu dai, mai sauraro, a ci gaba da addu'a da fatan alkhairi wa mutanen Nijar ɗin da ma shugabancin ƙasar Nijar ɗin. Allah ya shige mana gaba, ya yi mana jagora, ya yi mana gamdakatar, ya kawo mana ci gaba da sauƙi da mafita da rangwame a duk inda za mu tsinci kanmu, a duk halin da za mu tsinci kanmu. Allah ga mu gare ka. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da halin da ake ciki. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.